Sakare ba wai dan ya ce a sa yaren buzanci ko dan mi ba a sa shi ne ga nan ga yi muna ciwo. Dan dabba ne, bai sa abin da shike yi ba. Yana neman ya zagi kabila gaba dayanta, kuma ba yanzu ne ya fara. Muhammad Le Touareg, bari in baka labari, Alasan wannan da a Agades. Yana cikin Agades, gidansu buzaye ne, duk inda ya ce waya buzaye ne cikin Agades. Ya ce ma karya kace yi, kai ba buzun ƙwarai ba ne, kuma Nijar mu ba mu da kabilanci. Ka dora foton shi kace ba buzu ne ba, kuma kun hidda shi da buzaye. Kai wa dan wa? Ambassadeur de la paix da an gane shi an san shi buzu ne, kuma cikakken buzu wanda ya hika asali. Ka dora foton shi, ka dora naka, ka sa ma kanka validé. To su buzaye ne, sun gaya ma gaskiya, kace ka hidda su da buzanci. Kai, baka da hankali, Muhammad Le Touareg. Billahi lazi baka da hankali, sakare ne kai. Ka hito kana yaren buzanci cewa wai mu mun zagi buzaye. Mu ba mu zagin buzaye. Amma duk dai iska wanda ya hito ya zagi, ko buzaye ka zo ka zaga, sai mun zagi uwarka. Sai dai ça qu'il s'agit. Don ka kwantar da hankalinka. Mu ubanninka ne, dole ka yarda. Tan kai ka zagi Zabarmawa dukansu gaba daya, ba wani Bazabarme ka zaga, Zabarmawa duka, ka ce musu ba 'yan Nijar ba ne, sun zo kamun cihi ne, sai mun mai.
Assalamu alaikum. Ina 'yan uwana 'yan Nijar? To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dan Allah, dan Annabi, duk mutumin da ya yi sallah, ya yi addu'a wa shugaban ƙasa, Alhaji Abdurrahman Tchiani. Na gode wa Allah, na gode wa ministocin Nijar, gwamnonin Nijar, da manya-manyan jami'an sojoji da na 'yan sanda da kowa. Da kuma na gode wa shugaban ƙasa. Na yi bayani kuma ya ji kukana. Saboda haka yanzu magana nake muku, kai tsaye aka kira, kai tsaye. Aka ce, "Abdallah, na an ji kukanka, kuma shugaban ƙasa ya ba da umarni." Maganan da nake muku yanzu haka, an zauna da manya-manyan jami'an Libya da ma'aikatan Libya, ana tattaunawa akan kamen da ake muku, akan ubanmun da ake ci. Saboda haka, Tchiani, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya ka, mahassadanka kuma ba su da Allah. Saƙo daga Abdallah, kuma ni ma Abdallah ku sa ni addu'a saboda ina da ƴan uba, dan ma na ci uwarsu ne wallahi tallahi. Sannan fa ina da kuma saƙonni, an ce an ganni a can, an ganni a can, an bani kaza, amma ba a bani komai ba. Akwai saƙo. Saboda haka Niger, Najeriya, Chad, Libya da ko ina dukan mu ɗaya muke, saboda dukkan mu musulmai ne. Wallahi tallahi shugaban ƙasa, na gode. Kai tsaye aka kira ni yanzu aka gaya min. Sannan ina miƙa dubun gaisuwa wa Alhaji Lamine Zeine, mai gidana kenan, mai ƙaramin ubangida shi ya sha wahala wallahi. Insha Allahu Rabbi zan shigo Niger cikin satin nan. Dubun gaisuwa gare ku.
Assalamu alaikum, ambassadeur, ça va da dama, kana lafiya? Kwana biyu. Kwana biyu na ganka kana wasu 'yan maganganu wanda gaskiya ba su dace ba. Kuma ina so in gaya maka abu uku. Na ɗai, in ka taso ka yi magana akan mutum, kai ma sai an taso a yi magana a kanka. Na ga kana maganganu kana cewa mutane buzaye sun kawo kabilanci, sun kawo kabilanci, sun kawo kabilanci. Ka yi live nan, ka yi live nan, ka yi live nan, kana maganganu wannan, kana ta faɗa. Wai ka san da cewa 'yan uwanmu wanda suna zage-zagen mu, ka san magananka sun ka doka ko? Sun doka maganan da kana faɗi. Kuma kana a matsayin buzu. Mu, ina son yau ka sani, ina son yau ka sani da kai da wanda kana goyon bayan shi, wanda ya yi, wanda ya sa yarurrukan 'yan uwanmu duka ya baro tamu baya. Kai, ambassadeur, in wannan abu mu muna cikin erreur, in maganan banza muka yi, a hito a gaya mana. Awi, a hito a gaya mana. In maganan ga da muka yi duka ta banza ta, a hito a gaya mana, mun yarda. An san da cewa ɗan adam yana yin erreur. To, a hito a gaya mana, mun ga, wai maganan ga da muka yi, wai hakan gana ko ba haka ba ne?
Wai mun ga an sa yarurrukan 'yan uwanmu duka ba a sa tamu ba, ko karya ne? Kai kuma hallo ka taso kana cewa mu mun kawo kabilanci. Kabilanci mi? Mu muna da 'yancin mu ne na Niger. 'Yan uwanmu ne an sa yarurrukan su duka ba a sa tamu ba. Mun taso mun yi magana akan wannan abu. Sai ka ce za mu kawo fitina, za mu kawo kabilanci. Da kai da wanda ya sa yarurrukan 'yan uwanmu ya bar tamu, ku ne kuka kawo kabilanci. Da Allah jama'a, a yi tsoron Allah, a bi gaskiya. Wanda ya sa yarurrukan 'yan uwa da uwa ya bar wata bai sata ba, shine ya kawo kabilanci, ko wanda ya taso yana yi a magana akan yare ya ce don me ba a sata ba? Ina tambaya. Kai 'yan Niger, wanda kanunsu ban sani ba menene sun ka sha, ku hito ku gaya mana wani abu.